لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. أما بعد، bayan isar da godiya, yabo da jinjinawa zuwa ga Sarki Allah, sa'annan yin salati zuwa ga fiyayyen halitta shine annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina isar da gaisuwa ta musulunci ga al'umma ta musulmai masu sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su samu sauraron mu a waɗansu lokuta na daban, da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rana kenan ta Alhamis, wannan da ya kasance 27 kenan na wata na Zulka'ada, shekara 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga barin Makka zuwa Madina, wannan da ya daidai da 14 kenan na wata na Mai, shekara 2026. Ga munan a masallaci mai tarin albarka mai take da Markazi ke ga na Ziba, wannan da ke unguwa na Mushi Zango, birni na Kumasi, gari na Ghana. Ba don komi ba, domin ci gaba da darussa da muke ɗauka a ƙarƙashin ilimi na fiki, khususan ilimi na usul alfiq, ƙarƙashin dauranmu na 14 insha Allah. Wanga ne rana ta huɗu, kuma ita ce ƙarshen rana game ta ita wanga daura da muka soma a rana ta Litini insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu gushe ba muna tare da shi wannan littafi mai tarin albarka mai take da Al-Mukhtasar fil Qawaid al-Usuliyya wa Tatbiqatuha, wannan da babban malami Dr. Abdullahi bin Salih Min Kabo ya kasance ya wallafa ita wanga littafi, ɗaya daga cikin gaggan malumma na Ummul Qura, wato jama'a da ke gari na Makka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Jiya da yardan Allah mun iya mun yi karatu a ƙarƙashin al'am, sa'annan da ka'idodi da ke ƙarƙashin am, sa'annan da dalalat da ke ƙarƙashin ita am. Bayan wannan sai muka yi kuma karatu ƙarƙashin almutlaq, sa'annan da muqayyad, wanda muka duba ka'idodi sa'annan da dalalat kuma na ita mutlaq sa'annan da muqayyad. Bayan wannan sai muka dage zuwa ga mantuk sa'annan da mafhum insha Allah, wanda duk wa'anga ababa da muke tattaunawa.
Abu guda kadai ya sa muke wa'yanga bayanai ƙarƙashin wa'yanga lamurra duka, ya iya taimakon mu wurin fidda hukunci, sa'annan fahimtar hukuncin, sa'annan aiwatar da hukunci ƙarƙashin Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa muke tattauna wa'yanga lamurra duka baki ɗaya ƙarƙashin ita ilimi na usul alfiqh insha Allah. Shi sa da yardan Allah za mu dage inda muka kwanta a jiya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gabanin haka, kamar yadda muke yi da'iman, muna dan waiwaye adon tafiya, ya so mu dan duba ababen da muka doke shi a baya, sai mu san inda muka kwanta, alabashin mu iya samun kyakkyawan fahimta inda za mu tashi insha Allah. A jiya mun yi bayani game da kawa'id na almantuk, sa'an nan da mafhum, wanda muka yi nuni cewa abin da ake nufi da mantuk shine ma dalla alaihi lafz fi mahallin nutq, shine abin da lafazi ya yi nuni lura da abin da aka faɗi. Shi sa wanga lokaci ana fahimtar hukunci lura da abin da Allah ya faɗi, sa'an nan lura da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To shine abin da ake nufi da mantuk. To menene mafhum? Shine abin da aka fahimci cikin abin da aka faɗi. Yanzu ba zancen ake duba ba, a'a, ana duban fahimtar zancen Allah da fahimtar zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanne mafhum? Duka baki ɗaya kuma ana iya gane hukunci a ƙarƙashin su. Ana iya lura da mantuk, abin da aka faɗi, sannan ana iya lura kuma da mafhum. Akwai lokacin da hukunci ana samun shi lura da abin da aka faɗi, akwai wani lokacin kuma baka lura da abin da aka faɗi, ana fidda hukunci ne lura da fahimtar ita abin da Allah madaukakin sarki ya ambaci. To wanne mafhum? To gargashin mafhum shi muka ce yana nan shi gida biyu. Muna da mafhum da ya zama muwafaka, sannan muna da mafhum da ya zama mukhalafa. Menene mafhum al-muwafaka? Shine abin da aka fahimcin yayi daidai da abin da aka faɗi, mafhumu muwafaka kenan. To menene mafhum mukhalafa? Shine abin da aka fahimcin ya khalafa da abin da Allah ya ambaci. Muna gane ma'anar magana? To shine wanda ake nufi da mafhumul mukhalafa. Bin duka baki ɗaya hujja ne a ƙarƙashin addini na musulunci insha Allah. To ƙarƙashin ita mafhum muwafaka shi mun cika ce yana nan gida biyu. Muna da mafhum muwafaka da ya zama musawi, wato yana daidai da abin da Allah madaukakin sarki ya ambaci, ko kuwa muna nan kasancewa mai aula, wato abin da aka kasance aka fahimcin ya kasance yana sama a bisa abin da Allah madaukakin sarki ya ambaci. To wayan ga duka baki ɗaya hujja ne a ƙarƙashin addini na musulunci. Sai muka je da misali da Allah madaukakin sarki ya ambaci fala taqul lahuma uffin, kada ku ce ma iyayenku uff. Shi muka ce ƙarƙashin nan mantukun ne fala taqul lahuma uff. Menene mafhum? Muna fahimtan kada a saba ma iyaye, muna ganewa. To ƙarƙashin ita mafhuma akwai musawi. Shi muka ce menene musawi? Kaman ka zagi manka, kaga yayi daidai da uff kenan. Sa'annan akwai kuma mai aula wanda ya kasance yana sama, kaman shine darb, ka buga manka. To kaga cin mutuncin manka an fahimce shi ƙarƙashin ayan ga ba daidai ba ne. Haka kuma buga manka an fahimce shi ƙarƙashin ayan ga ba daidai ba ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? To shine mafhum muwafaka da ya zama musawi, sa'annan kuma da aula. Akwai malumman da ke kiran musawi fahwal khitab, sa'annan kuma ana kiran mai wanda ya zama aula ya zama lahmaza al khitab insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan sai muka je abu na gaba, shine mafhumul mukhalafa. An fahimci abin da Allah ya faɗi akasin abin da Allah madaukakin sarki ya ambaci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? To ƙarƙashin shi shi ma shi muka ce yana nan gida gida. Na farko akwai mafhumus sifa. Za a ambaci maka sifa yanda Allah ke son ka yi wani ibada. To Abin da ya khalafa da siffan da Allah ya faɗin hujja ne, wato bai son ka yi shi wannan hanya. To kaga mun iya mun gane Allah bai son a yi ibada ta wanga siffa, domin me yasa? Tunda Allah ya kayyade wannan ibada da wanga siffa, to kishiyan ita siffan ita ma hujja ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dan akwai dalili ko kuwa karina da ya nuna kishiyan siffan da Allah ya ambaci za a iya aiwatar insha Allah. Na gaba muka ce akwai mafhumu maza ash-shart, sannan akwai mafhumul zaman, akwai mafhumul makan, akwai mafhumul adad, akwai mafhumul gaya, sannan akwai mafhumu maza allakab insha Allah subhanahu. Dukan su baki da hujja ne. Wanda maluma suka yi saɓani a ƙarƙashin shi ba hujja ba shine mafhumu maza allakab insha Allah, shine wayanda suke ga cewa shi ba hujja ba ne, amma sauran duka baki ɗaya hujja ne a ƙarƙashin addini. Muna ganewa? Shi sa abin da nake son ka gane ne kawai, in aka ce kaza, kishiyan kazan da Allah ya faɗin hujja ne. Muna gane ma'anar magana? Ta wani hanya ya zama hujja? Ƙarƙashin mafhumu maza mukhalafa insha Allah. Yaushe kishiyan abin da Allah ya faɗi bai zama hujja? Shaidan in akwai karina da ya nuna kishiyan nan ba hujja ba ne insha Allah subhanahu wata, wanda mun zo da misalai da dama insha Allah, ababen da muka duba kenan. To yau za mu tashi a hammu shurutul istidlal bimaza bi mafhum maza al mukhalafa, inda za mu tashi a gurguje kenan gabanin mu zo mu je kawaid maza mutafarrika in Allah ya so ya yarda. Allah nake roka ya taimake ni in faɗi daidai. Na fassara daidai baiwa ne na Allah, in na kuskure na yi tuntuben harshe a guna ne, kasancewa na dan misilin almajiri da la'alla zamiya na shaitani, kamar yadda Imamu Ahmad ya fidda shi a cikin musnadin shi game da Abdullahi dan Mas'ud, duk lokacin da za a yi sokaci jawabi game da musulunci sai ya ce daidai baiwa ne na Allah, kuskure a gunsa da la'alla zamiya na shaitani. Allah ba mu fahimtar addini, mu yi addini daidai wa daida, alabashin Allah ya saka muna da daidai nan duniya, gobe kiyama kuma Allah ya saka muna da daidai. Na'am, mu ji maganan da malam zai faɗi muna a gurguje ƙarƙashin mafhumu maza al-mukhalafa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da'iman muna somawa da sunan Allah mai rahma kuma mai jin kai, wanda za mu ci gaba da sharhi na ita wanga littafi a ƙarƙashin ilimi na usul alfiqh. Na'am.
قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا الله بعلمه وعلم شيخنا في الدارين.
Qala al-mu'allif, mawallafin littafi, muna masa fatan alheri, sa'an nan muna fatan cin amfani da moriya da shi wanga littafi nasa, sa'an nan muna masa fatan alheri, Allah ya kasance ya tayyaba rayuwar malam insha Allah. Yake zance da mu cikin wanga littafi nasa mai tarin albarka, mai take da al-mukhtasar fil qawaid al-usuliyya wa tatbiqatuha. Mai malam zai kulla babi da shi yau? Na.
أهم شروط الاستدلال بمفهوم المخالفة.
Ahammu shurut, mafi muhimmanci na sharutta wanda istidlal da shi ne za a iya a kafa hujja da mafhumul mukhalafa. Shi sa mafhumul mukhalafa mun ce hujja, amma gabanin ya zama hujja sai ya cika sharuttan ga. Duk lokacin da mafhumul mukhalafa ya khalafa da ɗaya daga cikin wayan ga sharutta, to ka san mafhumul mukhalafa ba hujja ba ne. Mun gane ma'anar magana. Yanzu mun san menene mafhumul mukhalafa. To yanzu malam zai ambaci ma wayansu sharutta masu matukan muhimmanci wanda dole ne mafhumul mukhalafa ya biye ma wayannan sharutta. In bai biye musu sharuttan gaba, to ka san mafhumul mukhalafa bai iya zama hujja. Menene na farko?
الأول أن لا يخرج المنطوق مخرج الغالب.
Sai mala ya ce Allah ya kharujal mantuk makhraj al-ghalib. Kar ya zamo, don Allah mu ji, kada ya zamo abin da an ka ambacin an ambaci sotari abin da ke faruwa. Muna ganewa? Kamar misali, Allah madaukakin sarki ya ambaci abu, amma da zai ambaci ya ambaci abin da so dewa yake faruwa. Mun gane? To lokacin baka iya kamai da mafhumul mukhalafa ya zama hujja. Kamar misali, in ce maka abincin da nake so shine shinkafa, to baka iya ka ce ban son banku.
Me yasa? Sabida na ambaci ma abin da na fi so da yawa. Mun gane? Shi yasa haka kuma Allah yake. Allah kan iya ambaci abu, ya ambaci abin da so da yawa yake faruwa. To ba ka iya ka ce abin da ke faruwa ƙarancin ba hujja ba ne. Muna gane ma'anar magana? Shi ma zai kasance mai hujja ne. To lokacin mafhumul mukhalafa baya aiki. Mun fahimci ma'anar magana? An gane? Shi yasa menene sharati na farko game da mafhumul mukhalafa? Kar ya zamo maganan nan da Allah ya faɗi, ya ambace shi ne ta hanyar so dewa yanda abin ke faruwa. Muna ganewa? To abin da malam ke faɗi kenan, fa in kharaja makhrajal ghalib lam yu'tabar maza?
فإن خرج مخرج الغالب لم يعتبر مفهومه بالإجماع.
To sai malam ya ce fa in kharaja, in ita abin da aka ambacin ta fita mafita ta hanyar da ya zama an ambaci so dewa abin da ke faruwa, lam yu'tabar mafhumu, to lokacin fahimtar nan ya kasance ba a lura da shi bil ijma, ta hanyar ijma malumma, ba a kafa hujja da mafhumul mukhalafa. Muna gane ma'anar magana? Shi yasa yanzu da na ba da misali, gabanin mu doki misalin Allah da manzon shi, da na ce maka abincin da nake so shine shinkafa. Yanzu ka iya ka ce tun da na ci abincin da nake so shine shinkafa, menene kishiyan maganan ga da na faɗi? Tuwo da banku. Muna ganewa? To yanzu ba ka iya ka ce ban son tuwo ko ban son banku, domin me yasa? Na yi magana ne ta hanyar abin da na fi so da yawa. Muna ganewa? To haka kuma Allah madaukakin sarki yake. Mu ji maganan da Allah zai faɗi. Misal.
مثال.
Misal.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Wai kada ku kasance kun samu saduwa da matayenku wa antum, alhalin ku, akifuna, kun samu kanku kuna itikafi a masallatayya. Muna ganewa? Yanzu kaga ga nutq na Allah, sa'an nan ga fahimta. Menene fahimta? Ba a neman ka kusanci matanka lokacin da kake itikafi a masallaci. Menene mafhumul mukhalafa? Kaga an kawo bigire. Menene bigirin? Shine masallaci. To menene kishiyar magana? Za ka iya kusanta da matanka kana itikafi wajen masallaci. Kaga kishiyan ke ga. To nan ga kishiyan nan ba hujja ba ne. Me yasa? Sabida aglabiya ana itikafi ne a masallaci. Shi yasa in ka samu kanka kana itikafi ma a dakinka, to ba ka kusanci matanka. Yanzu mun gane ma'anar magana? An fahimci ko ba fahimci ba? Zan nanata. Yanzu mun san cewa mafhumul mukhalafa hujja ne ko dai ba hujja ba? Hujja ne. Amma gabanni ya zama hujja sai ya cika sharuɗan ga. Menene sharaci na farko? Kar ya kasance mantukun nan an faɗi shi lura da abin da ke faruwa da dama. Mun gane? To gashi nan Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Fahimtan ayan ne ku nisanta matanku lokacin da kuke itikafi. To menene kishiyanta? Sai nan Allah ya kayyade bigire, shine masallaci. To kishiyan maganan ne kamar Allah na son ya nuna ma za ka yi ka kusanci matanka in kana itikafi wajen masallaci. To wanga kishiyan maganan Allah ga ba hujja ba ne. Me yasa bai zama hujja ba? Sabida ya khalafa da sharati na farko. Sharati na farko shine maganan nan da Allah ya faɗi, ya faɗi bigiran da an fi yawan itikafi a wurin ne. Mun gane? To wanga ke nuna ashe in ka samu kanka kana itikafi ko da wajen masallaci, har yanzu Allah kar ku kusanci matanku. Mun gane? Iza sharati na farko kenan gabannin ayyayi aiki da mai mafhumul mukhalafa, kar ya zama an faɗi abin ne galibin ita wannan lamari, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Misali, Allah madaukakin sarki ya ambaci ma annabi, annabi ya ambaci muna, duk macen da ta aurar da kanta, muna ganewa, ba da sanin waliyinta ba, babu aure. Yanzu menene kishiyar magana? In ta aurar da kanta da sanin waliyin, muna ganewa, kaman ana son a gada ma in dai waliyin ya sani, she ta je ta ba da kanta aure, kaman auren nana. To wanga mafhumul mukhalafa har yanzu ba hujja ba ne. Muna ganewa? Domin Allah ya ambaci ma annabi abin da ke faruwa so dewa. In mace ta doki kanta ta ba da aure, so dewa waliyin ta bai sani ba, amma har gobe in waliyin ya sani, ita ta kai kanta ta ce gashi nan na ba da kaina aure ne, har yanzu auren nan bai tabbatu ba. Muna ganewa? To me yasa mafhumul mukhalafan ba mu yi aiki da shi ba? Domin maganan da annabi ya Faɗi ya faɗi abin da ke faruwa ne da dama, muna ganewa. Shi yasa abin da ke kasa da shi ba ya kasance za kafa hujja da shi insha Allah. Misali da malam ke son mu gane kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan da 'ya'yan matayenku, ana ganewa, da Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin Alkur'ani, wa'annan da suka kasance suna gidajen ku. Misali, ka auri mace, muna ganewa, sai ta kasance ta zo da yariya, tana da diya wanda ba kai ka haife ta ba, step daughter kenan. She ta zo da ita gidanka. Yanzu yariyan matan nan kai ka aure ta ko ba kai ka aure ta? Oh. Kai ka auri yariyan ko ba ka iya? Allah ya haramta auren irin waɗannan yara. She Allah ya kayyade shi fi hujurikum, waɗannan da ke gidajen. To yanzu kai ne ka auri mace, mafhumul mukhalafan shi ne za ka yi auri mace tana da diya amma ba diyan nan gidanka, kai ka aure ta ko ba kai ka aure ta? Ba ka iya. Kar ka ce ai mafhumul mukhalafa tunda Allah ya ce waɗanda ke gidan, shi mu ce a'a, nan an ambaci abin da ke faruwa aglabiya, tunda diyanta ne in ka aure ta dole za ta kawo diyan gida. Amma akwai lokacin da za ka auri mace sai kasance mai diyantan baka da ba ta inda ka kasance kai da matanka ke zaune, muna ganewa. Shi yasa labudda ba kowane lokaci zaka ɗauki mafhumul mukhalafa ya zama hujja ba. Labudda ya kasance sharatin ya kasance mai abin da aka ambaci ba an ambace shi abin da ke faruwa sau da yawa ba. Mu je na gaba.
الثاني.
الثاني، شرط الثاني، شرطي na biyu.
ألا يكون المنطوق جوابا مطابقا لسؤال معين.
Kaji, Allah kada ya kasance almantuk, ita wannan mantuk, jawaban ya zama jawabi ne mutabikan, wannan da ana tabbaka shi li su'alin muayyan, game da wani tambaya wanda an ayyana, an san wani tambaya ne wanda ya tambaya, sa'annan kuma an ba da jawabin ya wafaka da tambayan da aka yi, muna ganewa. To lokacin mafhumul mukhalafa bai zama hujja, domin me yasa? Maganan da aka faɗi an ba da jawabin tambaya ne da an kai. Mun gane ma'anar magana. Na'am. Fa in kana kadhalik.
فإن كان كذلك لم يعتبر مفهوم المخالفة.
Don ya zama haka, to lokacin mafhumul mukhalafa ba kafa hujja da shi, domin an ba da jawabi ne game da tambaya da aka yi. To lokacin an hassasa ita wannan mai magana game da ita tambaya da aka yi. Misal.
مثال.
Na'am.
حديث ابن عمر رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل. فقال: صلاة الليل مثنى مثنى.
Misal, ga misali, hadithu Ibn Umar, hadisin Ibn Umar, anna rajulan, cewa wani namiji, sa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an salatul layl, game da sallan dare. Faqal, sai annabi ya ce salatul layl, kaga sallan dare, mathna mathna, biyu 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 biyu. Menene kishiyan ita wan? Uku, fudu, biyar, ana ganewa, guda. To yanzu mutum ya yi sallan dare ɗaya ko dai bai iyawa? Ya yi sallan dare ɗaya ko dai bai iyawa? Ya yi sallan dare uku ko dai bai iyawa? Inda da aka ce mafhumul muhalafa, tunda an ce biyu biyu, wanda ya kasance ya yi uku kai sai ya sallama, kusan a ce bai da sallah, muna ganewa. Amma nan an kasance maganan annabin ga yana ba da jawabin tambaya ne da aka yi wanda ya zama mu'ayyan. To lokacin mafhumul mukhalafa ba hujja ba, wanda ya uku ya sallame ya yi daidai. Muna gane ma'anar magana. Shi yasa sharati na biyu ke ga. Muje na uku.
الثالث.
الثالث.
ألا يذكر المنطوق لأجل تهويل الحكم وتعظيمه أو لأجل المبالغة أو التشنيع فيه.
Kar ya zamo, mu ji kuma na uku, Allah yuzkar, kar ya zamo almantuk, mantuk abin da aka faɗi an ambace shi ne ta hanyar girmama magana, muna ganewa. In an ambace shi ne ta hanyar nuna girman ita abin da Allah ya faɗi, to kishiyanta ba hujja ba ne. Menene misali?
مثال.
Aha.
فإن كان كذلك لم يعتبر مفهوم المخالفة.
In ya zamo haka, mantukun ya zo ya girmama sha'anin magana ne na Allah, to lokacin nan ita mafhumul mukhalafa ba a kafa hujja da ita. Muje.
مثال قوله تعالى: إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
In tastaghfir lahum, in ka neman musu gafara 70 marra, daidai mai 70, falan yakfir Allahu lahum, to Allah bai yafe musu. To yanzu in ka nemi musu istighfarin 90, Allah ya yafe musu ko bai yafe musu? Bai yafe musu. Kana ganewa? Domin kar ka duba cewa a'a, tunda an ce 70, shi da shan nai 75 an karɓi. A'a, yanzu an kawo 70 ne ya zama mai ana girmama sha'anin mai maganar da Allah madaukakin sarki ke. Mun gane sharaci na uku, an fahimci sharaci na uku. Mu je to.
الرابع.
Arrabi, na huɗu.
أن لا يعارضه مفهوم الموافقة.
Kaji, Allah kada ya kasance yu'ariduhu, ya kasance ita mafhumul mukhalafa ta ci karo mafhumu muwafaka, ta ci karo da mafhumu muwafaka. Ga fahimtar da ya dace da abin da Allah ke nufi, she aka samu mafhumul mukhalafa ya khalafa da ita mafhumul muwafaka, to yanzu mafhumul mukhalafa ba hujja ba ne. Sharati na huɗu ke ga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa? Mu ji misali.
مثال.
Misal.
قال صلى الله عليه وسلم: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول.
Na'am. Annabi ya ce kada dayanku ya yi wasa ya taba azzakarin shi da hannun shi na dama, wa huwa yabul, alhalin ya kasance yana husari. Yanzu menene fahimtan ita wanga magana? Fahimtanta ne ba a son ka kasance me kai me banji, ba a son ka yi me
Ka kama gabanka da hannu.
Banji. Menene fahimtan da ya dace da magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kai sarki da me? Hannun dama. To menene mafhumul mukhalafa?
Shine
Aha.
Shi fahimta shine ba yin sarki da hannun dama.
Ba ya yi me sarki da wani abu?
Ana yi ne da sarki hannun hagu.
Hannun hagu. Fahimtan kenan. To yanzu menene kishiyan ita wangal fahimta? To yanzu ta ci karo da ita mafhumul muwafaka ko da bata ci karo da ita ba? Na'am, ta ci karo da shi ko da bata ci karo da shi ba? Ina ji ba ban jawabi. Shi yasa yanzu mafhumul mukhalafan hujja ne ko dai ba hujja ba ne? Me yasa ba hujja ba ne?
Saboda cin karo.
Ya ci karo da mafhumu maza muwafaka. Yasa sharutta nawa muji, sharutta nawa ke tabbatuwa gabanin mafhumul mukhalafa ya zama hujja? Shi sharutta huɗu. Menene na farko? Kar ya zama mai abin da aka faɗin an ambace shi abin da ke faruwa aglabiya. Menene na biyu? Kar ya zamo jawabi ne game da wani tambaya na mu'ayyan. Maybe kar ya kasance mai an ambaci ne ta hanyar girmama wani sha'ani. Na ƙarshe, kar ya zama mafhumul mukhalafa ya ci karo da mafhumu maza muwafaka. Muna ganewa? To ababen da malam ke son gano wayan ga misalai duka mun ambace shi. Yanzu mu je gaba. Na'am, yanzu da mu zo karatu na yau insha Allah subhanahu wa ta'ala. Me malam zai ambaci muna?
قواعد متفرقة.
To yanzu kawa'id mutafarrika, wayansu ka'idodi waɗanda suka kasance me sun kasance ba a iya tattara su a babi ɗaya. Muna ganewa? Yanzu mun kare babu na amur, muka kare babu na nahi, muka kare babu na am, muka kare babu na khas, muka kare babu na mutlak, muka kare babu na mukayyad, muka kare babu na mai mafhum da mantuk. To wa'inga ka'idodi ba su da babi na musamman, sun kasance sun wawwasu ko ina ana iya tabbaka su. Muna ganewa? To shi yasa malam ya ware su zai maka bayani a gwargwado insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je ka'ida al'ula.
القاعدة الأولى.
To ga ka'ida ta farko a ƙarƙashin ka'ida mutafarrika. Na'am.
الفعل الذي دخل عليه الشرط يحتمل ثلاثة معاني.
Sai malai ce alfi'lu alladhi dakhala alaihi shart. Kaji wai duk fi'il, ai mun san fi'il, ana ganewa, wanda alladhi dakhala alaihi shart, wannan da aka samu sharati ya shiga ma wannan fi'ili, ana gani, yu'tamal, yana dokan thalathata ma'ani, yana dokan ma'anoni daidai uku. Mun gane? A ka'ida ne mai matukan muhimmanci. Ga kada fi'il, she fi'ilin aka samu sharti ya shiga ma fi'ilin, to ma'anonin ita wannan fi'ili yanzu za ta zamo daidai uku. Amma in babu sharatin, yana dokan ita ma'anan fi'ilin da an ka ambaci insha Allah. Mun gane? Menene na farko?
الأول.
Al-awwal.
الانتهاء من الفعل.
Al-intiha, in kaga ga aiki she sharati ya shiga ma aikin, mananta na farko ana nufin aikin an tun gama. Muna ganewa? An fahimci? In ka kare abin, kare aikin, na farko kenan. Menene na biyu?
الثاني.
Athani.
إرادة الفعل.
Yana iya ba da ma'ana irada, so ko niyan yin aikin, na biyu kenan. Na uku.
الثالث الشروع في الفعل والتلبس به.
Ashuru, ka tun soma aikin, sa'an nan ma kayi nisa, kayi zurfi a cikin aikin. Mun gane ma'anar magana? Shi yasa yanzu mai malam ke son ka fahimci ƙarƙashin ka'idan ga lokacin da ga aiki, she aikin nan ta samu tana tare da sharati, Ma'anonin ita aikin yanzu ababa ne nawa? Daidai uku. Menene na farko? Nuna cewa intaha min alfil, an kare aikin. Menene na biyu? Irada, yanzu za ka yi aikin, kayi niyan yin aikin. Menene na uku? Ashuru, wato an tun shige ma aikin, fil fi'il, a cikin aikin, sannan ma ka gwarmasu da ita wannan aiki insha Allah. Mun gane ma'anoni guda uku ke ga. Ga misali. Na'am, misali na farko, al-intiha min al-fi'il.
الانتهاء من الفعل، قوله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين.
نعم. Iza dakhala ahadukum almasjid, in ɗayanku ya shiga masallaci, fala yajlis, to me shi kar ya zauna, hatta har dai yusalli, sai mai shin yayi sallah, raka'a ta yi raka'o'i guda biyu. Ina fi'ilin?
دخل.
Eh?
دخل.
Ina fi'ilin?
دخل.
Dakhala. Ana ganewa? To yanzu sharati ya shiga mai ko dai bai shiga mai ba?
Ya shiga.
Menene sharatin? Iza. To yanzu ya manan ita wanga aiki? Manan shi ne bayan ka tun shiga masallacin. Muna ganewa? Ba in kai niyan shiga ba, a'a, in ka tun shigo masallacin. Me yasa muka samu manan ita wanga aiki na nuna in ka tun shiga ka kare? Domin ka'idan da malam ya ce in fi'ili aka samu sharati tare da ita, yakan iya ba da manan cewa in aka kare aikin sam. Mun gane? Mu je misali na biyu.
الثاني إرادة الفعل، كان صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Na biyu, in aka samu fi'ili da sharati, yakan iya ba da ma'anan mai iza'ar, in ka so, ba in ka tun yi abin ba. To she mala ya zo da misali: kana sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance, iza dakhala al-khala, in annabi ya shiga gida na wurin biyan buƙata, qala, sai ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ina fi'ilin? Dakhala. Har yanzu ina sharatin?
إذا.
To yanzu in ka shiga halan za ka yi addu'an, ko dai in ka so shigan halan? In kai niyya. Shi sa yanzu mun gane cewa ashe in aka samu fi'ili da sharati, yakan ya ba da ma'ana in ka so, yakan ya ba da ma'ana in ka tun ma kare aikin sannan ka yi ita wannan umurni. Abu na uku.
الشروع في الفعل والتلبس به.
Ashuru, bayan ka tun soma aikin, ka tun gwamasu da aikin, kana cikin aikin. Muna ganewa? Yanzu menene misali?
كان صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hutuba sai idanunsa sai su yi ja, sa'annan sai ya dage muryan shi a wani lokaci. Yanzu ina fi'ilin?
خطب.
Khataba. Ina sharatin?
إذا.
Iza. To yanzu ya ma'anan maganan ga? In annabi ya so ya yi hutuban ne idonsa ke ja, ko dai in ya kare hutuban idonsa ke ja, ko dai in yana cikin hutuban? Yana cikin hutuban. To wan duka abin da ake son ka fahimci nan ne, in ka ga an ba da wani umarni na a yi aiki, in sharati na nan, to dole ne ka iya gane me ake nufi. Shin ana nufin aka kare aikin, ko ana nufin in ka tashi yin aikin, ko ana nufin in kana cikin aikin, domin ka iya fassara maganan Allah da annabin shi daidai. Abin da yasa aka zo da ka'idan ga kenan. Shi yasa ko wani lokacin in aka ce maka ka yi abu, ba ana nufin in ka tashi ba, a'a, in ka kare abin za ka yi wannan ibada, ko in kana cikin lamarin, ko in ka yi niyya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ma'anar magana. To yanzu menene tambayi da malam zai zo muna da shi? Na.
تنبيه.
Al-asl.
الأصل في الفعل الذي دخل عليه الشرط هو المعنى الأول.
Kawai wai al-asl, asali, fil fi'il, a cikin fil, allazi dakhala alaihi shart, wannan da sharati ya shiga mai, wal ma'ana al-awwal, yana dokan ma'ana na farko. Muje.
فلا يعدل عنه إلى معنى آخر إلا بدليل.
Fala, to ba yanda za yu'dal, a karkatar da shi, an, daga barin ma'ana na farko, illa ma'anan, sai dai wani ma'ana akar, wani ma'ana daban. Muna ganewa? Ba ya karkatar da ita wannan magana ya fita daga ma'ananta asali shede da dalili, wato karina. Mun gane? Shi yasa yanzu in ka samu fi'ili she ya zo da sharati, me take ba da ma'ananci? Tana mana ma'ana in ka kare aikin. Yaushe za ka dage shi zuwa ga irada na aikin? Yaushe za ka dage shi fi shuru? Shine in kana da dalili. Amma in baka da dalili, in ga an ce iza fa'al shay, mato in ka kare aikin asali kenan. Mun gane? Tayi fahimtu? An fahimci. Shi yasa yanzu abinda muke son mu gane kan wanga babi shine, in aka samu sharati ya shiga mafi'ili, yana ba da ma'anoni nawa?
Menene na farko? Al-intiha'u min al-fi'l. Menene na biyu? Iradatul fi'l. Na uku? Ashuru fil fi'l. To menene asali in aka samu fi'ili na tare da sharati? Ma'ana na farko al-intiha'u min al-fi'l. Yaushe zaka dage shi zuwa ga irada al-fi'l ko kuwa mai ashuru fil fi'l? In kana da dalili ko kuwa karina. Mun fahimci. Mu je ga misali.
تطبيقات.
Tatbikat. Yanzu za mu tabbaka mu gani ka fahimci ko baka fahimci ba. Shin intiha ne, shin irada ne, shin shuru'u ne? Mu je.
النص.
Annas.
المراد بالفعل في حيز الشرط.
Na'am, almuradu bil fi'l fi hayz maza ash-shart. Yanzu kai zaka bayyana muna shin intiha ne, shin shuru ne ko kuwa irada ne. Muje.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم.
Ya ayyuhallazina amanu idza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ina fi'ilin?
قمتم.
Kumtum. Ina sharatin?
إذا.
Iza. To yanzu ya ma'ana abin ga?
Ga irada.
Irada alfi'il. Me yasa ka ce irada alfi'il? Sabida akwai dalili da kara'in da dama da ke nuna in ka tashi sallah za ka yi alwala, ba she ka kare sallah ba. Mun gane ma'anar magana ya kare. Amma da ba karinan ga me ake nufi? She ka kare sallah she ka yi alwala. Muje na biyu.
إذا شرب الخمر فاجلدوه.
Iza shuriba maza alham fajliduhu. Yanzu wani abu ne? Alintiya. Shi yasa yanzu she kaga mutum ya shiga biya ba, zo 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 ku kamo shi, she ka buga shi kai kariya. Aha, she ya sha ya kaga ya kwankwada, ana ganewa to lokacin. Domin me yasa mun samu fi'il wainal fi'il?
Shine shariba.
Shariba. Shin na sharatin?
Iza.
Iza. To wai intiha min al fi'il. Mun koma ga asali. Mu je na gaba.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Wa idza darabtum fil ard falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salat. Lamari game da kasu, intiha ne, shuru ne ko dai irada?
Ga shuru'a.
Shuru. Ana ganewa. Amma akwai malum an gaje ƙarƙashin wurin fiki, akwai wanda suke ga kana zaune gidanka she kai niyan tafiya kawai sallah zafar kama ka kai ƙasar. Amma zance mafi inganci shine mai shuru, she ka soma in ka bar gida. Ana ganewa. Misali da ka Accra she ka kai Neoplan, ka dan ba gidanka baya, to a zafar ya kama ka wannan bigire za ka yi kai kasaru. Ana ganewa, ka kuma yi jamu insha Allah. An gane. Shi sanan yana ba da ma'anan shuru, duk wanda ya soma tafiya sai ya yi kasaru. Mun gane. Kun ga ka'idan ya bar muna iya fahimtar me Allah ke nufi. Amma da ba wannan ka'ida to kaga da wuya za mu gane shuru ne, intiha ne ko irada ne. Muje. Iza tawadda.
إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم ليستنثر.
Iza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'a. Ina fi'ilin?
توضأ.
Tawadda. Ina sharatin?
إذا.
Iza. Wani abu ne?
شروع.
Shuru. Ana gane yayin da kake cikin alwala zaka aiwatar da wannan. Ba wai in kai niyan alwala, ana ganewa, shi ka ce to tun da na yi niyan alwala me zan yi, shi ka zuba ruwa cikin hancin ka. A'a, lokacin da kake cikin alwala sai ka kasance ka wanke hanci. Mu je na gaba.
من أحيا أرضا ميتة فهي له.
Man ahya ardan maitatan fahiya, duk wanda ya rayar da wani kasa ba kowa kai, ba na kowa ba ne. Kar ka ji abu wasu ga land na kwance ka ce za ka je ka rayar, wallahi ba naka ba, akwai mai land. Ana gano. Kar ka doki magana annabi ka je ka shawo ma kanka bala'i. Ana ganewa. Ta yi kasan da ba na kowa ba, ba san me shi ba, ba wanda ke da land, she ka je kai kai fama da kasan ka rayar da shi, to addini wai a baka naka. Ana ganewa. To garin da ba batun Allah da annabi, gargaje ka ce na raye, wallahi kai ka court. Muje inda ake tabbaka musulunci, wanga hadisi za a yi aiki. Yanzu na aikin na fi'ilin?
أحيا.
Ina sharatin?
من.
Man. To yanzu menene? Intiha. Shi ka kare zai zama naka. Muje.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana maza minha aw rudduha. Ina fi'ilin?
حييتم.
Huyyitun na sharatin?
إذا.
Iza. To yanzu wani ciki ne?
الانتهاء.
Intiha, bayan mai shi ya kasance ya maka sallama. An gane, ba iya yi niyya dana buɗe baki zai sallama shi ka ton amsa. A ba shi ake nufi ba, jira ya kare sallaman sai ka amsa. In ya ce assalamu alaikum, shi ka ce me? Wa alaikum assalam, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh, kamar yadda Allah ya fari. Kaga kaida ya bar muna iya gane me Allah ke nufi a sauƙi ta hanyar larabanci. Muna ganewa. Muje.
إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى.
Iza akala ahadukum falyadhkur maza ismallahi ta'ala. Ina fi'ilin?
أكل.
Akala. Ina sharatin?
إذا.
Iza. Wani irin Muradi ne nan?
إرادة.
Irada. In kai niyya ba shi ka cika kare ba, ana ganewa. Muje.
إنما جعل الإمام ليؤتم به.
Na'am.
فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى قائما فصلوا قياما.
Innama ju'ila al-imam li yutamma, lalle an sanya muku limami domin ya cika muku bihi ita wannan sallah naku. Fa idza kabbara, yayin da ya kabbara, fa kabbiru. Ina fi'ilin?
كبر.
Na'am.
كبر.
Kabba ana ina sharatin?
إذا.
Iza wani irin murad ne?
إلى الانتهاء.
Intiha, shi limami ya kare kabbara. Shi yasa nan kuskure ne liman na Allah shi kai ka ce kubarinka ya sauka. A ana ganewa shi intiha, shi liman ya kare kabbara shi kai. To kaga ababen da muke neman mu fahimci a ƙarƙashin wa'in ga lamurra baki da yake nan insha Allah. Yasa yanzu mun gane, sai san aka samu fi'ili, ana ganewa, assalam, aka samu fi'ili, fi'ilin nan na tare da sharati, yana ba da ma'ana ababa nawa? Ma'ana nawa yake bayarwa? Ababa uku. Menene na farko? Alintiha. Menene na biyu? Irada. Menene na uku? Wanci ne asali? Shine na farko inta shirin kana da dalili ko karina da zai barka kai zuwa ga ita irada, sa'an nan da shuru. Muje ka'ida na gaba.
القاعدة الثانية.
Alka'ida athaniya, ƙarƙashin kawaid mutafarrika ga ka'ida ta bi, mun gama da ka'ida ta farko. Na.
خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم وتشاركه الأمة في حكمه.
Kaji, khitabu linnabi, khitab zancen linnabi da annabi Allah yake, ana ganewa, wa tushariku, amma da ka samu mai umma, al'ummansa sun yi musharaka a cikin wannan zance, fi hukmi, a cikin hukuncin wannan khitab. Mun gane, za a yi magana ne da annabi, amma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi musharaka a ciki. Mun gane, na farko kenan. Ga misali.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Ud'u ila sabili rabbik, da wa Allah yake? Da annabi Muhammad sa kai kira zuwa ga anya na Allah ta hanyar mai hikima da basira. Yanzu muna ciki ko dai ba mu ciki? Muna ciki, amma da wa aka yi magana? Da annabi. Shi sa ko wani zance za a yi da annabi, amma za ka ga al'ummansa suna ciki. Kyakkyawan misali ke ga muje.
الثاني.
Athani, na biyu.
خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم وحكمه خاص به.
Khitabu linnabi, za a yi zance da annabi, Allah zai magana da annabi, wa hukmu, amma hukuncin wannan magana da Allah ya da annabi khasun, khas ne bihi ga annabi, annabi kada ne ba kai musharaka a cikin shi wannan lamari. Ga misali.
مثل.
Mithl.
وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Wa mra'atan, aka samu wata mace mu'mina ta yadda take son annabi, ta doki kanta ta ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kawai za a yi ba da wani sadaki ba, amma shi Allah ya kawo karina ya nuna cewa na annabi ne kaɗai. Ina karina? Khalisatan Lak.
لك.
Inda ba khalisatan lak, da mu duka she mu yi me ta zo no she ka aure ta ba wani sadaki. Amma tun da an ce khalisa, magana da annabi yake, sa'an nan kuma da shi kadai hukuncin yake, ba kai ka shiga ciki. Yaushe ne maganan da aka yi da annabi al'ummansa ba su ya shiga ciki? She dan akwai karina ko kuwa dalili. Amma in ba karina ba dalili, in Allah ya magana da annabi kowa na ciki. To wannan ga menene karina? Ita ce me? Khalisatan lak. Inda ba khalisatan lak da duka mun shiga. Mu je na gaba.
الثالث.
الثالث.
خطاب للأمة والنبي صلى الله عليه وسلم داخل فيه.
To kaga na uku, khitabu lil umma, zancen Allah zai magana ne ga al'umma na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wan nabiyyu, amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dakhilun fi, yana shiga ciki. Mun gane maganan da al'umma yake, amma annabi na ƙarƙashin wannan hukunci. Muje.
مثل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya kuwa inda kun kai imani, kutiba alaikumus siyam, Allah ya wajabta muku yin azumi. Da wa Allah yake? Da al'umma annabi. Annabi na ciki ko dai ba shi ciki? Yana ciki. Muje.
الرابع.
Na huɗu.
خطاب للأمة ولا يدخل فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Khitabu lil umma, wanga zance Allah na magana ne da al'umma na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala yadkhul, amma ba a samun fi cikin ita wannan magana na Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana shiga ƙarƙashin hukuncin, da al'umman kada ake, annabi ba shi ciki. Muje.
مثل يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Mithl. Ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku dage muryanku yayin da kuka kasance kuna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu maganan gadawa Allah yake da al'umma na annabi, annabi na ciki ba shi ciki? Ba a shi ciki insha Allah. Mun gane. Shi yasa kawal wanga ka'ida, ahwalul khitab lin nabiyyi wa ummata. Lalle halayya na me khitab ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'umman sa, ummati. Yanzu halayya ne nawa, halayya nawa muke da shi ƙarƙashin khitab na Allah game da annabi da al'ummansa? Huɗu. Menene na farko? Khitabu lin nabi wa tushariku maza al'umma. Allah ya magana da annabi amma al'ummansa na ciki. Menene na biyu?
خطاب للنبي
Khitabu lin nabi khasun bihi. Yaushe zai zama khasun bihi? Ma a dalil aw karina. Na uku fa?
خطاب للأمة.
Lil umma wan nabi dakhilun fi. Allah ya magana da al'umma annabi amma annabi yana ciki. Na ƙarshe?
خطاب للأمة ولا يدخل النبي.
Umma Wala yadkhul ma za fihi nabi. Shi sa duka dole ka sani. Shi sa in aka yi magana ka duba a da aka ce annabi muna ciki ko ba mu ciki, da aka ce al'umma annabi na ciki ko ba shi, gabanin ka iya fahimtar ita magana na Allah. Tambi.
تنبيه.
Tambi, na'am.
الأصل أن الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم يعم أمته.
Kaji al'asul, kaga kullum asal muke yi. In babu asal to lokacin shi an samu karina da dalili shi dage asal. Shi ma ce al'asal, kaga asali, annal khitaba, lalle kaga zattuttuka na Allah, lin nabiyyi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya um, lalle yana mamayan ummatahu, al'ummansa duka suna shiga. Na'am.
وأن الخطاب للأمة يشمل النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن يدل الدليل على خلافه.
Haka kuma wa annal khitaba, haka kuma zance lil umma, ga al'umma na Annabi Muhammad sai yashmil nabi, annabi na shiga a cikin sallallahu alaihi wasallam, illa shi dai an yadulla ma za ad-dalil ala khilafihi, shi da samu dalilin da ya nuna cewa a ba annabi ciki ko ba al'umma na annabi, asalin kenan. Sai san Allah ya magana da annabi, menene asali? Kowa na ciki. In Allah ya magana da al'umma annabi, annabin na ciki. Yaushe za a fidda annabi a ciki? Shi dai akwai dalili. Yaushe za mu fita cikin umarnin da Allah ya ba annabi? Shi dai akwai dalili ko karina. In ba shi, shi mu je ga asal insha Allah. Ga tatbiqat mu duba.
تطبيقات.
Tatbiqat.
النص المخاطب.
Na'am. Ga annas al-mukhatab, kai zaka nuna wa ake khitabun da shi. Shin annabi ne da al'umman, ko dai annabi kada ko dai al'umma kada? Kai zaka bayyana mu ga fahimtan ka. Mu je nas. Menene nas?
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ya ayyuhan nabiyyu jahilil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Wa ake khitabun da shi? Wa Allah ya buga sunan shi?
النبي.
Wa Allah ya buga sunan shi?
Annabi.
Ana magana da annabi. Wani umarni Allah ya bayar? Jahid. Muna ciki ko dai ba mu ciki? Me yasa? Sabida asal na kitab ko da da annabi aka yi muna ciki, ba karinan da ya fidda mu a ciki. Shi yasa annabi wa ummata, an yi wannan khitab ga annabi ne da al'ummansa. Mun fahimci. Shi yasa kulla wannan babi, annabi ne da al'umma wurin al-mukhatab, yana da matukan kyau. Mu je na gaba. Ya yi
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة.
To, ya yi wallazina amanu idza najaytumur rasul, in kun zo magana da annabi, kun zo neman wani biyan buƙata wurin annabi, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Da wa Allah ke magana? Annabi na ciki ko ba shi ciki? Ba shi ciki. Muna ganewa. Tayyib, muje.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Ya ayyuhar rasul, Allah ya kirayi ba annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzonsa, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wa Allah ya kira cikin wannan khitab?
الرسول.
Ar-rasul. Me ya bashi umurni?
بلغ.
Balligh. To wa ake khitabun da shi? Annabi kada ko dai muna ciki? Annabi da mu duka baki ɗaya. Mun gani sa kulla wannan ar-rasul wa ummata. Muje.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك.
Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak. Wa Allah ke khitab da shi? Manzo. Muna ciki ko dai ba mu ciki? Kowa na ciki. Muna ganewa. Muje na gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم.
Wa Allah ya kira? Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum.
Wa Allah ya kira? Muminai. Shin annabi na ciki ko ba shi ciki? Annabi na ciki ko dai ba shi ciki? Wani umarni aka bayar?
أو النهي لا تدخلوا.
La tadkhulu illa
أن يؤذن لكم.
Shi sa annabi na ciki ko dai ba shi ciki?
Ba shi ciki.
Me yasa ba shi ciki? Aha. Shi sa yanzu annabin da ya shiga gidan wani bai ce ba da bai ce nemi izini ba. Aha, mu duka ne, an gane, amma shaka kiraye mu insha mu je na gaba. Khudh.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها.
Wa Allah ke khitabun da shi? Eh, manzon Allah. Yasa wanda aka yi umarnin mahzuf ne, ana ganewa, inda kaddara me zai zama?
خذ أنت.
Khuz anta ay ya rasul, an gane ya ka annabi sallallahu alaihi wasallam, min amwalihim sadaqatan. Shi yasa yanzu menene, su wane ne mukhatab? Annabi kada ko da umma? Annabi da umman dukan su baki da dole ku karɓi zakka ku raba. Muje.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Wa Allah ke khitabun ga da shi? Mu'mina. Annabi na ciko ba shi? Sai annabi da al'umma. Sai yanzu mun gane, sai yanzu mun san anyan da Allah ke magana daidai huɗu, in ma ya kirayi ba annabi ko ya kirayi al'umma, ana ganewa. In Allah ya kirayi ba annabi, to labudda kowa na ciki. In Allah ya kirayi al'umman, annabin na ciki, shirin kana da karina da ya fidda ba annabin ko ya fidda al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu je tambi ga abin da ya kasance, abin da za a cika da shi, at-takhsis bil khitab.
تتمة. التخصيص بالخطاب لا يقتضي الاختصاص بالحكم.
Ka'idan kenan, at-takhsis bil khitab, in aka hassasa wanda aka yi magana da shi, la yaqtadi al-ikhtisas, ba ana nufin an kebe bil hukm, hukuncin kebebbe bai. Da Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ana ganewa, shin wa aka kira? Kaga an hassase manzo, to ba shi ke nuna hukuncin kuma an hassase shi din kana da karina. Shi sa ka'ida ne mai matukan muhimmanci, at-takhsis bil khitab la yaqtadi al-iktisas bi maza? Bil hukm. In aka kiraye al'umma, annabi na ciki. An kiraye annabi, al'umma na ciki. Yaushe za ka yi ka hassase ita hukunci? Shirin kana da karina insha Allah. Mu je alqa'ida athalitha.
القاعدة الثالثة.
Alqa'ida athalitha, ka'ida ta uku, na'am.
الأصل أن نفي الشيء هو نفي للوجود.
Kaji wanga magana kuma shi ma yana da matukan muhimmanci. Al'asl, asali, anna, cewa lalle, nafiya, kore wani abu, huwa nafyun lil wujud, ana nufin cewa wannan abin bashi. Kun gane? In aka kore abu, asalin korewan wato abin bashi. Yaushe ne zai dagu daga barin bashi? Shirin kana da karina da ke nuna abin nana, amma ana nufi da wani abu daban. Mun gane? In aka ce ba kaza, la salata, ya manan shi ba sallan ne asali kenan. Yaushe zaka nuna adamu maza siha ne? Shirin kana da karina. Yaushe zaka nuna adamu maza ikmal ne? Shirin kana da mai hujja insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje na gaba. Fa in ta
فإن تعذر أو دل الدليل على خلافه حمل على نفي الصحة.
In ya gagara, ana gane, au ko kuwa aka samu dalili wanda ke nuna ala khilafi zu koma bayan ita wujud, hummila, she a riƙe shi ala nafi siha, sha a nuna abin ana nufin cewa abin nan bai yi ba, yana nan amma bai yi ba. Mun gane? Shi san aka ce ba abu, menene asalin ma'anan ba abin? Abin ba shi. Amma in aka kasa tabbatarwa ta wanga anya, to she aje abu na gaba, a'a, abin na nan amma bai yi ba. Mun gane? Na uku fa.
فإن تعذر أو دل الدليل على خلافه حمل على نفي الكمال.
Fa in ta'azzara, har yanzu in aka gagara, ana ganewa, wurin gane cewa a'a, abin ma ba ana nufin ba shi ba ne, ba ana nufin abin nan bai tabbatu ba ne, ana ko bai ingantu ba, kaga an kasa, au dalla, ko kuwa aka samu dalili yayi nuni ala khilafi, koma bayan ita wujudi da siha, me ake ummila ala nafil kamal, she a riki nan ita wannan lamari zuwa ga abin bai cika ba, yana nan an karɓi amma bai cika ba. Mun gane ma'anar magana? Shi yasa aka kore abu, manoni nawa ake samu? Uku. Menene na farko? Nafyu lil wujud, abin bashi. Menene na biyu? Nafyu sihha. Menene na uku? Nafyul kamal. Menene asali? Wujud. Yaushe za ka yi kaje nafyu ma za sun ashe dai karina. Yaushe za ka yi kaje nafyu ma za alkamal? She dai da karina. Amma ba karina, shi aje nafyu ma za alwujud. Ga misali.
مثال.
Misal.
قوله صلى الله عليه وسلم.
Qawluhu sallallahu alaihi wasallama.
لا صلاة لمنفرد خلف الصف.
La salata munfarid, babu sallah ga wanda ya kebe kansa half saf, bayan sau, ga sau da shi ya tsaya shi kare, babu sallah. Yanzu an yi kori ko dai ba yi kori ba? Me ina kori? La salata, mahallu shahid kenan. La sala, kaga an kori sallah. To da asali da me ya ci ma nan ga ya zama nafiyul wujud, amma akwai dalili da kara'in da ke nuna cewa ana nufin wani abu ne, nafi maza. Ha, kaga kamali ne ko dai siha? Shi yanzu mai shi yasa yana da sallan ko dai bai da sallah?
Yana da sallah.
Amma sallan bai yi mai ba, bai cika ba. Amma ko wanda ke ga cewa tun da an far bai da sallan ma ne.
Shine taswiyatu saf.
Mun gane ma'anar magana. Shi yasa akwai wanda ke ga sau ga filin mutane biyu, she kai kada kai sallah, to baka da sauyin suna ga a sallan dai an karɓi, amma ladan baka samun shi cikakka. Mun gane me yasa ba mu doke shi asalin shi ba? Domin akwai karina. An gane. Shi yasa la salata al-munfarid khalf maza as-saf. Mu je sauran misalai.
تطبيقات.
Tatbikat, yanzu da mu tabbaka mu ga fahimtar mu. Mu je.
النص.
Annas.
معنى النفي.
Ma'ana annafi, yanzu kai da ka bayar wujudi ne, an ga nafi maza kamali ne ko nafi maza as-siha, kai zaka tabbaka ka rubuta. Mu je.
لا نكاح إلا بولي.
La nikaha illa bi wali, wan ciki ne? Siha ne. Kar ka ce kamal, a'a, wan ba wanda aka yi su aka ce har kamal, a'a, ba nafiyul kamal ba ne, ba aure ne. Ana ganewa sai an kasance an tabbata la nikaha. Shi yasa na nafiyin shi nake so, na nafiyin la nikaha. To shi mu zo ma'anar nafi, mu je na gaba.
لا إيمان لمن لا أمانة له.
La imana liman la amanata la. Ina nafiyin la imana, wani ciki ne? Nafil kamal ne. Ana ganewa nafi maza al kamal. To kaga nan gane zaka ga wani wai shi dan hadisi ne, la imana liman la amana, ka shiga wuta wan bai da amma don imani. A'a, ba ana nufin ba imani, yana na, amma imanin bai cika ba. Kun gane? Ashe da wayan ga ababa ke taimakon ka hatta fassara hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je na gaba. La yu'min.
لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu maza li nafsihi. Ina nafi?
لا يؤمن.
La yu'min, wan ciki ne? Wan ma'anar nafi ne?
الكمال، نفي.
Nafi maza al-kamal, imani bai cika ba. Mu je na gaba.
لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب.
La salata illa bi fatihatil kitab. Ina nafi?
لا صلاة.
La salata, wan ciki ne? Ma'anar nafi?
الصحة.
Siha, nafi siha, ba sallan ba, karɓi sallan ba sam. Mu je na gaba.
لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه.
La wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. Ina nafi?
لا وضوء.
La wudu'a, wan ciki ne?
نفي الكمال.
Kamal. Akwai wanda suke ga cewa mana abu ne siha, suna ga alwallan ma bai yi ba. Ana ganewa. Muje nafiyul kamal, muje na gaba.
إذا نودي للصبح وأحدكم جنب فلا صوم له.
Idza nudiya lis-subhi wa ahadukum junub maza fala sawma la. Ina nafiyin? Ina nafiyin fala sawma? Aha, wan ciki ne?
Wanda
Wan ciki ne? Wujudi ne, siha ne, ko dai kamal?
صحة.
Siha, siha. Ana gane azumin da yana na amma ba karɓi ba. Muje.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yatanaza'una fiha ka'san la lagwun fiha wala ta'thim. Ina nafi?
لا لغو.
La lagwan ciki ne? Wujud ba shi ne. An gane, wujudi ne ba shi. Kar ka ce siha ko kama wani wujudin. Mu je na gaba, na ƙarshe.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Na nafi?
لا يؤاخذكم.
La yu'akhidhukum, wani ciki ne?
Shine wujud.
Wujud ba shi ne, ko dai kamal wujud. Mu je abu na gaba, mu je ka'ida na gaba.
القاعدة الرابعة.
To ga ka'ida kuma mai matukan muhimmanci, mu je.
التأسيس أولى من التأكيد.
At-ta'sisu aula min at-ta'kid. Saukin ka'ida, at-ta'sis aula min at-ta'kid. Ya manan shi malam zai fassara, mu ji.
التأسيس إنشاء معنى جديد.
Allah ya yi magana, amma cikin magana ana iya samu sabon ma'ana. To shi ya fi da a saura da ma'anan da aka faɗi tun jiya.
Ana ga inda yana dokan ma'anan, to tun da abu ya faru, Allah ya faɗi maganan jiya, amma ga kwatankwacin shi maganan da Allah ya faɗi, to ta'asis aula min at-ta'kid. Kar ka ce a isu da abin da ya faru jiya da maganan da Allah ya faɗin ka dai, a'a, at-ta'sisu aula min at-ta'kid. Menene ta'kid?
التأكيد تقرير معنى سابق.
Takrir da ka tabbatar da ma'anan da dama ya wuce. Abinda aka faɗin kai ma'anan kare za ka riƙa cikin bin wanci yafi at-ta'sis. Muna ganewa? Muje misal.
مثال قوله تعالى: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allazina kafaru. Kaji, allazina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azab bima kanu yufsidun. Na mahallu shahid, malam ya kawo saddu. Muje to kauluhu.
قوله وصدوا يحتمل معنى الصدود وهو الإعراض.
To yana ba da ma'anan i'rad, wato sun kauce daga barin ita anya na Allah, sun ten bayan su daga barin magana na Allah. Fal ma'ana
فالمعنى كفروا وأعرضوا.
An sabilillah wa yutamal
ويحتمل أنه من الصد وهو المنع.
Manni, kaga ba su suka juya ba, amma suna hana waɗansu daga bin anya na Allah. Kaga ma'ana guda biyu. Wanciki ne na farkon shine da inda da tabbatar da ita magana na Allah shine ma'anan mai i'rad, amma tunda yana ya doka ma'anan kuma mai man, to duka baki da ana aiwatar da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kafaru wa mana
كفروا ومنعوا غيرهم عن الدين.
Kaji ma'anan sa ke yasa cikin biyun ayyul kaulaini asahhu fi tafsir, cikin biyun wanci fi asah wurin tafsiri?
كفروا وأعرضوا.
Kafaru wa mana'u shine asah, domin me? At-ta'sis aula min at-ta'kid. Muna ganewa? Tayyib, man.
نعم.
Muje tatbiqat.
النص تطبيق القاعدة: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Kilas.
قيل الصلاة هي الثناء والمدح والتعظيم.
Wakila.
وقيل هي الرحمة.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Faqila as-salahiyya thana shine yabo, wal mad, ana ganewa, sannan da mad, sannan da ta'zim. Wa qila, wani suka ce ahiyar rahma. Cikin bin wani ciki ne?
الصلاة هي الثناء والمدح.
الثناء والمد والتعظيم duka yana da doke yasa at-ta'sis aula min at-ta'kid. Muje.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها.
Qala ash-Shawkani.
قال الشوكاني: التطهير إذهاب ما يتعلق بهم من أثر الذنوب.
التزكية.
والتزكية المبالغة في التطهير. وقال كثير من المفسرين: التزكية هي النماء والزيادة.
Kaji khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Qala Shawkani, shi Shawkani ya ce mai at-tathhir idhabu ma yata'allaq bihim min athar adh-dhunub, ana share musu abin da ya kasance athar na zunuban su. Wa tazkiya al-mubalagha fi at-tathhir. Wa qala kathirun min al-mufassirin, da daman masu tafsiri mai suka ce at-tazkiya hiya nama wa ziyada, shine mai kari, wato profit, sannan abu ya kasance ya ribanya. Mun gane? Muje. Zamanonin ga duka sun yi su shiga ciki, ana ganewa? Duk abin da ya kama da ita wannan mai wata maza wato zakim shi a doke shi, an gane, domin at-ta'sis aula min at-ta'qid. Muje.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Na'am.
قيل معنى التوبة هنا مغفرة الذنب.
Aha, wakila.
وقيل الرخصة وتخفيف الحكم.
An gane shi sa alim Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Qila ma'ana at-tauba huna magfira adh-dhanb, sannan wakila ar-ruksa wa takfif al cikin bin wani ciki ne ruksa wa takfif maza al-hukm. Muje. Alam tara anna Allah.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Ila kullu.
قيل كل مصل علم صلاة نفسه، وكل مسبح علم تسبيح نفسه.
Wakila ad-damir.
وقيل الضمير راجع إلى الله تعالى، أي كل قد علم الله صلاته.
Na'am, tayyib. Isa yanzu ka'idan kawal at-tasisu aula, in ma'ana daban ana iya samu shine aula da ji a tabbatar da abin da ya kasance ya wuce. Mu je na gaba.
القاعدة الخامسة.
Alka'ida al-khamisa. Na'am.
أقسام ال.
To yanzu za mu duba aksamu al, ana ganewa, kashe-kashe na al, shi ma mu duba ka'idodinsa insha Allah. Mu je.
الموصولة.
Al al-mausula, muna da al da ya zama mausula. Kawai abin da kake gane al al-mausula yana zuwa ne yayi aikin allazi, allati, muna ganewa. Misali in kace ja'a talibul mujtahid, Ya manan shi ai ja a talibul lazi ishtahada. Muna gane? To abinda kake gane al da ya zama mausula kenan, yana aikin allazi, allati da sauransu insha Allah. Ya kare, ba mahallu shahidi muke yasa malam bai yi dogon bayani kai ba. Yanzu mun gane al al mausula ai yana aikin wani abu ne, allazi da allati. Mu je na gaba.
ال الزائدة.
Al-azza'ida, muna da kuma al-azza'ida, ana karawa kan kalma, ana gane, yana nan ne kamar nunu sakina, bai da wani amfani kan ita kalmar da aka kara, bai ba da ma'anansa, bai sake masa ma'ana, kamar al'ana, ana ganewa, da ana, ana ganewa, kaga an kara alif wa lam, ana ganewa. To wayin gane za'ida, ba maganan mu ke gaba, maganan ne na sakiyan. Muje.
ال التعريف.
To yanzu wanne za mu yi? Al ta'arif, al da ke zuwa mai ta'arif. Muje.
ال الاستغراقية.
To ya kassamu gida biyu. Menene na farko? Al al-istighraqiyya, ya manan shi?
لو وضع مكانها كل استقام المعنى.
In aka ajiye kul a matsayin ita alin, to za ta bada ma'ana. To wannan al da ke take iya yin aikin kul, to ana nufin ta da me? Al al-istighraqiyya. Mun gane. Mu je na biyu. Al To al da wanda zai kasance lil jins, ana specify akwai abinda ake nufi bizzat.
ال التي للجنس.
Na'am.
تتناول الجنس لا كل فرد من الأفراد.
Kaga ba tana nufin kul, shi yasa duk al da ba ta aikin kul, to ita ana nufin ta lil jins. Mun gane bambanci. Shi yasa al litarif ya kasamu nawa? Biyu. Menene na farko? Ita tana aikin wani abu ne, kul, wato komi ya shiga, daddekunta ta shiga ciki. Na biyun fa lil jins, daddekun duka ba su a cikin insha Allah. Muje.
ال العهدية.
To akwai al da ya zama mai al'ahdiyya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ma tana shiga ma na kira ne, ana ganewa, sai ta bar ta zama mai ma'arifa, amma ta hanyar da ta haddade ta. Muna gane ma'anar magana. Malam ya zo da misalai mu gane. Mu je, shi ma ya kasamu gida uku.
للعهد الذهني.
Lil ahadi dhihni, abinda aka ambacin an san shi amma ta hanyar zihin, hankali ya san shi, to ba shi kuma an ambaci wannan lamari ba. Kamar da Allah ya ce izhuma fil gar, izhuma fil gar, wani gar kenan. Shi yasa alif wal lam ne ya zo ahadiyya ne amma zihni, ka san wani gar, wani gar kenan, wani gar, wani gar. Iz huma, annabi da Abubakar, wani gar suka samu kansu a cikin garu Thawr, an gane. Shi yasa zihni. Mu je na biyu. Lil ahad.
للعهد الذكري.
Lil ahad azzikri, wannan ya kasance mai ya zo abinda an ambaci ya wuce, sha zo kuma da mai alif wallam, ana ganewa, a barka gane abinda aka wuce shi ake nufi da shi, ana ganewa. Fa asa fir'aun ar-rasul, wani rasul Allah ke nufi da shi? Musa, an gane. To wanga zikiri kenan. Mu je na ƙarshe.
للعهد الحضوري.
Lil ahad al-huduri, abin nan na afkuwa lokacin da ake magana da wannan abu ake nufi. Al yawma akmaltu, shi yasa alif wal lam yana nufi da wani abu, al ahad maza al huduri, annabi na nufi da ranan da ita wannan aya yake karantar da wayannan sahabbai. Mu je tambi.
تنبيه.
Al aslu fi al
الأصل في التعريف أنها للاستغراق.
Fa in
فإن تحقق العهد أو وجدت قرينة العهد حمل عليه.
Al asl, in ka samu alif wa lam, menene asalin shi? At ta'rif, yana nuna cewa ta'rif ne, ana ganewa. Wani irin ta'arifi kuma? Anna halil istighraq, yana nufi da mai istighraq. Fa in tahaqqaq, amma in ya tabbato al'ad ya nuna cewa alif ne da ya al-ahadiyya ne, to aw wujidat, ko aka samu mai karina wanda ya nuna ahad ne, to hummila alai, sai a bada ma'anan ita ahadiyya insha Allah. Amma asalin alif wallah me take zuwa? Tana zuwa ne limaza? Litta'arif. Wani kuma ta'arif tana zuwa da mai istigraq ya shirin kana da karina da ya dage shi zuwa ga liljins ko ya je mai ahadiyya. Ahadiyyan kuma muka ce ya kasamu gida nawa? Uku. Wani ciki ne na farko?
للعهد.
Azzihni. Mai ciki ne na biyu? Azzikri. Sa'an nan huduri. To muje.
تطبيقات النص.
Annas.
نوع ال.
Nawul al, aha.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina alif wa lam cikin me?
الحمد.
Alhamdu wani ciki ne, wannan ne na al?
الاستغراقية.
Istigrakiya, kowane irin godiya, ana ganewa, ya shiga ciki, ana ganewa. Muje al'alamina, alif wallam har yanzu, ana ganewa, shi ma wani irin nau ne?
جنس.
Istigrakiya, ana ganewa, ko dai jins? Ban je?
جنس.
Jins, wani jinsi?
جنس العالم.
Alam, Shi yasa alhamdulillahi rabbil alamina, shi yasa ana an hassasa ko wanda ake nufi, ba duk alam ke shiga ciki ba.
Dukkanin su. Dukkanin su.
Ban ji ba.
Dukkanin su.
Dukkanin su.
Jinsul alam.
Jinsin alam, ana ganin sa jins. Mu je na gaba. Laqad radiyallahu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Ina alif wa lam?
الشجرة.
Wan ciki ne?
للعهد.
A wan ciki cikin adiya? Eh.
الذهن.
Laqad radiyallahu anil idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara.
الذهني.
Zihni ko dai huduri ne?
الذهني.
Yaushe ayin ta sauko? A yanzu tambayan ba aka ce zihni sun san itacen ko dai huduri ne?
الذهني، الذهني.
Me yasa ya zama zihni? Me yasa ya zama huduri? Aha.
الذهني.
Aha.
رضي الله عن لقد رضي الله عن المؤمنين
Iz yubayi'unaka tahta ash-shajara.
Lokacin da ake mubaya.
Lokacin da ake Shi yasa wannan abu ya kasance zihni ne, ana ganewa shi zai fi.
Lokacin kuma.
Mu je na gaba.
Wanda ya huduri.
Wa malawai shi kai bayanin je Malam Bakar wai da kace huduri na, me yasa kake ga huduri? Shi ni na ga cewa tunda ana ambato ai lokacin sun yi mubaya, wanda ake ba labarin sun san ita a haisa, ina ga ya zama shi ma huduri. Laqad radiyallahu an iz yubayyi'unaka tahta shajara, shajaran ai ya kasance abu ne da suke shaida ita wannan ita, shi yasa duk baki da zai je. Mu je shahru Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Faman shahida.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Ina alif wal lam?
الشهر.
Ash-shahr, wani shahr ne? Wani ciki ne? Wani ciki?
الذكر.
A ayin ka ce min ban ganewa, adiya ne istigra ko lil jins?
العهدية.
Adiya wani ciki?
الذكر.
Faman shahida minkum ash-shahra, zikri.
الذكر.
Na'am.
To da an bai ce
Ana ganewa domin ya wuce.
شهر رمضان.
Shahru Ramadan, ha, shahru Ramadan shi tunda an ce ash-shahr ya udu ila maza shahar, shi yasa shahrin na kuma zuwa ga shahru Ramadan. Muje wa shawiru.
وشاورهم في الأمر.
Ina alif wa lam? Al'amur wani ciki ne? Wani ciki ne? Jinsi ne ko dai istigraqiyya? Wa shawiruhum fil amr.
في الأمر.
Kowane lamari annabi zai shawarce su. A shi sa ya zama me akwai mai jin, akwai abinda mai bizzat da Allah ke nufi ya shawarce sa, wanga ya zama lil jins. Muje iz akhrajahu.
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار.
Mun ba da jawabi iz huma fil gar, shi sa na alif wa lam al gar wani ciki ne?
في الغار.
Ahdiya, wani ahdiya shine mai azihni. Muje.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ina alif wa lam? Al eh.
أن وضع للناس.
Annas, akwai kuma wani daban.
العالمين.
Albait.
كما الناس.
Yasa annas wani ciki ne? Annas wani ciki ne? Wani ne alif wa lam ne littarif kuma mai istigraqiyya. Muje, muje.
وهدى للعالمين.
Na gaba, ban ji ba.
للعالمين، الجنس.
Lil alamin shi ma fa.
الجنس.
Jins ba kowa ba, an gane, domin alamin suna nan ma an gane akwai abin da aka hassase game da waɗanda suka kasance za su aiwatar da ita aiki na Muje waja'alna.
كما على الناس. وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Ina alif wa lam?
الماء.
Alma wani ciki ne? Wani ciki ne? Wani ciki? Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, wani ciki ne? Eh, adiya wani ciki?
Ba ahdiya ba.
Eh.
Ba ahdiya ba ne.
Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Allah ya mai da ruwa ya zama abinda kowane abin da kai kasance yana raye da shi yake rayuwa. Shi yasa wani ruwa Allah ke nufi da shi? Kowane ruwa.
Al-istigraqiyya.
Kowane ruwa ne, kowane ruwa ne. Sa kowane ruwa in ga wanga za ka rayu da shi.
Wanda ba mutum bai amfani da shi, amma dabbobi suna amfani da shi.
Tayyib, gaskiya.
Takdirin shi ne.
Eh, amma anya gaskiya shi kenan. Ka defend ra'ayinka, mu je na ƙarshe.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Ina alif wa lam?
الإنسان.
Al-insan wani ciki ne?
للعهد، العهد.
Ahad wani ciki?
الذهني.
Zikiri ko dai zihini?
الذهني.
Ina zikirin na ka ambaci?
الذهني، الذهني.
Aha, ba zikiri ba. Na ya kare.
آدم.
Muje abu na gaba.
القاعدة السادسة.
Mu yi sauri.
اللفظ المحتمل لمعان صحيحة لا تعارض بينها يحمل على جميعها.
Malam ya ce al-lafz al-muhtamil, duk lafazin da yake dokan lima'anin sahih, yana dokan ma'anoni da dama, kuma ma'anonin duka ingantattu ne. Muji ga lafaz, amma ma'anonin shi ya fi ɗaya, kuma ma'anonin duka sahih ne, daidai yake game da abin da Allah madaukakin sarki ya fari, ba su a cin karo tsakanin su. Yu'mal, abin da ake ana dokan ala jami'a, ana dokan duka baki ɗaya. Mun gane ma'anar magana. Ga magana na Allah da ya ambaci suna da ma'anoni mabambanta, kuma ma'anonin ba su cin karo, to ana aiki da duka baki ɗaya. Mun gane. Tayyib, muje.
من شواهد القاعدة.
Na'am, daga cikin shawahid na ita wanga ka'ida.
أخرج البخاري في صحيحه عن أبي سعيد بن المعلى قال: كنت أصلي في المسجد فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أجبه، فقلت: يا رسول الله، إني كنت أصلي. فقال: ألم يقل الله: استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم؟
Akhraja Imam al-Bukhari ya fitar cikin sahihi nashi an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id kul kala, ya ce kuntu, na kasance, usalli fil masjid, ina sallah a cikin masallaci, fa da'ani Rasulullah, sai manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kiraye ni, falam ujib, sai ban amsa ba. Fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya kai annabi, abin da yasa ba amsa ba, inni kuntu usalli, na kasance ina sallah. Fa qal, sai annabi ya ce ma alam yakullah, ka manta abin da Allah ya fari, istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa ma Allah da manzon shi, iza da akum, yayin da aka kire ku zuwa abin da zai sirar da ku. Yanzu ina ita lafazin?
دعاك إذا
Ina lafazin? Ina lafazin da damu ga take da ma'anoni mabambanta?
إذا دعاكم.
Da'aku yana ba da ma'anan me? In ya muku da'awa, misali ya kira ku zo ku yi sallah, ku yi kaza, yana kuma ba da ma'anan me? In ya kiraye ku, kamar yana neman ku amsa. To kaga ma'anoni bin duka ba su cin karo, duka ana dukan su a yi aiki da shi. Mun fahimci ma'anan magana. Tayyib, ya kare. Mu je na gaba, mu je tatbiqat.
تطبيقات.
Aha.
النص.
النص.
تطبيق القاعدة.
Na'am.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ina lafazin da dai zama mahallin shahid?
ولا تقتلوا.
Wala taqtulu yana ba da ma'ana da dama. Daga cikin ma'anonin wala taqtulu, kashi na asali, yana ba da ma'anan kuma kar ku zalunci kawunan kuna ganewa. Ka ban da shi me kuma ban ji hallaka, ana ganewa, ko ku shigar da yan wayen ku cikin abin da za su hallaka. Yasa ya ba da ma'anan kashi asali, ya yi ba da ma'anan zalunci, to duka ana doka a yi aiki da shi. Muna ganewa. Shi zagar gogo ce tunda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, dan ya shigar da kai daki ban baka abinci, ana ganewa. Sha ce a me yasa? Suka ce Allah ya ce wala to ba kashe ka zan idan da ya baka wuya ne. Sha ce a'a, tunda me katl yana dokan ma'ana mafi ɗaya, to duka baki ɗaya ana aiki da shi. Muje na gaba.
وكأسا دهاقا.
To gashi wa ka'san dihaka. Kala Ibnu Abbas.
قال ابن عباس: مملوءة.
Ya ce wai shi ma'anan wa ka'san dihaka, wato kofin zai kasance cikakka, ana ganewa. Mujahid ma shi mai
وقال مجاهد: متتابعة.
Suna bin juna ba ɗaya ba ne, ana gane suna nan da dama. Ikirma ya ce me?
وقال عكرمة: صافية.
Wai ba cika ba ne, ana gane abin da za a baka ne abu ne da ya kasance mai sarki abin da ke cikin kofin. Kaga manoni nawa kenan? Uku. Duka baki da ana tabbaka, baka dokan ɗaya, duka za a iya tabbaka su. Mu je fa kaifa tattaku.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Aka karanta sharhin za a gani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Karanta misali na ƙarshe.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Aha, al-khitab.
للأزواج أم الأولياء؟
Cikin bin wani ciki ne, mazajen ko dai auliya? Duka. Kai da kanka ka ba da sadakin daidai, ka aiki wani ya bayar daidai ne. Muna ganewa. Ya kare yasa tunda yana tabbakuwa ƙarƙashin manoni bin kuma ba su cin karo, ana tabbaka duka baki ɗaya. Mu je na gaba.
القاعدة السابعة.
Yajuzu hamlu.
يجوز حمل اللفظ المشترك على معانيه إذا لم يكن بينها تعارض.
Abinda mun ka faɗin no kenan, ana dokan lafazi in suna da ma'ana mafi ɗaya lokacin da ya kasance mai ba su a cin karo, ana dokan ma'anonin duka baki ɗaya. Mu je abu na gaba.
القاعدة الثامنة.
Alka'ida athamina.
يجوز حمل اللفظ على حقيقته ومجازه إذا لم يكن بينهما تعارض.
Wai yajuz, Tarik bai son kare littafi amma shi na kare. Yajuz hamlin lafz, ya dace a yi amfani da lafazi ala hakikatihi, akan hakikanin shi, wa majazihi, da kuma majazinta. Menene hakikan lafazi? Ma'ananta na asali, ko ana ya doki me kishiyan ma'ananta, ana ganewa majaziyan. Yaushe? Idza lam yakun, in dai kasance bainahuma, tsakanin majazi da hakika babu me ta'arudi. Amma akwai ta'arudi, wani ciki za a doki?
الحقيقة.
Hakika. Amma ga magana lafazi, hakika da majazinta duk suna ba da ma'ana, ba su cin karo, to ana iya doki bin duka. Amma lokacin da aka samu ga lafazi, hakikanin ya ci karo da majazi, sha koma asal, sha doki hakika insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ma'anar magana, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu. Na mahallu shahid, sukara.
الصلاة وأنتم سكارى.
Ana gane menene sukaran? Shan giya yana ba. Sannan kuma lokacin da ba ka cikin hankalinka. Muna gane yasa bin duka suna duka shi a tabbaka duka baki da insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga misali wurin tatbikat: wa thiyabaka fatahhir. Thiyab yana ba da ma'anar me? Zuciya, kal. Yana kuma ba da ma'anar mai thawb asal. Shi yasa bin duka ana duka da aka yi sallah labudda kasance ka sarkake zuciya, ka sarkake kuma tufafin kai. Mun gane ma'anar magana. Shi yasa yaushe ake aiki da lafazi hakikaninta da majazi? In ba su cin karo. In suka ci karo, wani ciki za a doki? Hakika. Muna ganewa. Akwai wanda ma ke ganin cewa babu wani majazi, babu wani hakika cikin Qur'ani. Ana ganewa, je me Allah ke nufin ya kare maka ce ga hakika ga majazi. Ana ganewa ta hanyar luga wayan sun yarda akwai majazi da hakika, amma in ya zo wurin Qur'ani da sunna suna ga a'a, a duba me Allah ke nufi. In Allah na nufi da majazi ne, to hakikanin ma ba ta zo ba. In Allah na nufi da hakika ne, ta kaka ma zaka kuma zo da wani abu kawai majazi? Shi yasa kawal duk lokacin da Allah ya magana, kana dubin nufin Allah, shi a tabbaka shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yaushe ake dokan lafazi tafta hakikan taje majazi? Lokacin da akwai karina insha Allah subhanahu wa ra'aitu asaran yahkum, na ga me zaki yana me yana hutuba. Yanzu asadin mutum ne ko dai dabba ne? Mutum. Domin yanzu muna da karina. Menene karina? Hutuba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan lokacin da ya kasance za ka yi aiki da majazi na abu, kar ya saba ma luga. Ana gane lokacin da zaka je ma ta'awili. Sa'an nan kuma kar ya khalafa da me abin da ya kasance ma'anan ita abin da Allah madaukakin sarki ya ambaci. To, mu je na gaba.
القاعدة التاسعة.
Na'am.
مرجع الضمير.
Ka'ida na ƙarshen da zan karanta ke ga sauran sai a je a karanta insha Allah don tare ko in kulle karatu.
مرجع مرجع الضمير.
Dama ƙarshen shi kenan. To, domir, yanzu muna da domir. Domirin me take komawa zuwa ga? Yana da matukan muhimmanci domin kai ka gane hukunci. In baka gane domirin me take komawa gaba, ka je ka ba da hukunci kan wanda ba shi Allah ke son a dibiya ma hukunci ba. Muje.
كل ضمير لابد له من مرجع يعود إليه.
Dole, babu wani domirin da bai da marji inda yake komawa gare shi, dole ka sani. Muje asul to.
الأصل أن يكون مذكورا.
Kawai na farko, asali game da domir, gabanin a yi amfani da domir, to labudda a ambaci sunan karara gabanin a yi amfani da domir. Misali.
مثل.
Misal.
ونادى نوح ابنه.
Wa nada Nuhu ibna. Ina domirin? Hu. Ina sunan asali? Nuhu. Kaga an buga sunan gabanin Allah ya amfani da wani abu, da domir. Muje.
وعصى آدم ربه.
Wa asa Adamu rabbahu. Ina domirin? Hu. Ina sunan?
آدم.
Adam. Kaga shi sa asal game da domir, labudda a zakkara sunan gabanin a yi istimal da ita domir. Istithna, ai dama da kowane ka'ida yana da istithna ko yana da istithna'at. Muje.
قد يكون محذوفا.
Kad yakunu mahdhufan, akwai wani lokaci an share shi, ba lalle a ambaci sunan ba. Muna ganewa. Muje.
ثقة بفهم السامع.
Lokacin da ana da yadda ka san abin da ake nufi.
Mun gane? Amma in ba sika, to labudda ambaci, domin kar ka je ka samu su'ul fahm. Mun gane? Shi yasa yaushe Allah ke share suna ya zo da damir? Lokacin da ya san abin da kake ne, ya san me cewa kana da fahimtar ita wannan suna. Mun gane? Muje. Inna anzal
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ina damirin? To na sunan? Mahzuf. An gane me yasa aka hazzafe? Domin Allah na da sika, ka san abin da ya sauka, me kenan? Qur'ani. Mun gane? Amma asal game da damir, labudda a zakkara sunan karara. Muje. Al-asl.
الأصل أن يعود الضمير على أقرب مرجع محتمل.
Asali game da ita kuma domir, abin da take kusa da shi ita tafi komawa gare ta. Ana ganewa? Ga domir ta fi kusa da sunan da aka ambace. Mun gane? Asali kenan, amma takan iya khalafa. Muje.
استثناء. المضاف والمضاف إليه.
Aha, al-asl.
الأصل أن يعود الضمير على المضاف.
Muna da mudaf da mudafu ilai. Aka samu domir, domirin wani ciki zai koma da?
المضاف.
Me zai koma da?
المضاف.
Zai koma zuwa ga me?
المضاف.
Mudaf. Ana ganewa? Amma istisna ya yi koma ga wani abu? Mudafu ilai. Ga misalai, muje.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
Muhammadun Rasulullah. Shi yasa yanzu na domirin hu, me yake komawa zuwa ga hu?
رسول.
Rasul. Ana ganewa? Muje.
الاستثناء. وقد يعود على المضاف إليه.
Yakan iya koma zuwa ga mudafun ilayhi, mithl.
مثل فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Yanzu na domirin hu yake koma zuwa ga wani abu? Musa.
Musa.
Ina mudafun?
Shine إله.
Ila she mudafu ilai shine Musa, ma domirin nan kaga yana koma zuwa ga me? Mudaf ilai, insha Allah. Muje.
استثناء. إذا تكرر الضمير فالأصل أن يعود على مرجع واحد.
Tayyib. Lalle aka samu me domir, ana ga an karrara shi, asali me yake kuma yana koma zuwa ga marji'i ne ƙwaya ɗaya, amma akwai istisna, yakan yi zo ma me wayannan ababa duka baki daga misali.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Muje. Kaga damirin na da yawa. Muje. Wa kad ya'udu ala
وقد يعود على مرجع مختلف.
Wala tastafti.
ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Isa labudda gabanin ka iya fidda hukunci in an yi amfani da domir, ka san ita domirin me take komawa zuwa gare ta, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tatbikatan shi aje a tabbaka, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan ne za mu saya da karatun, Allah ya so ya yadda. Mun yi gwargwadon mu, sauran sai a je a aiwatar. Dama wanda ya kasance ke da kamala shine Allah madaukakin sarki. Daidai da na fari baiwa ne na Allah, kuskure da na yi tun farkon karatu har wanga lokaci, kasancewa na dan misilin almajiri da la'alla zamiya na shaitani. Wanne ya buɗe fage game da karatu da za mu yi nan ga gaba shine ilmul qada, in Allah ya so ya yarda. Amma sai muka ga muhimmancin mu dan zazafa zukatanmu da kwakwalinmu da ita wanga fanni na usulul fiqh, domin ita ne uwa na fiki. Mun ya mun fahimci wa muka zo ilmul qada, sai kasance komai ya zauna sauƙi, insha Allah. Ina matukan godiya tun daga kan limamai na wanga unguwa da limami na wanga masallaci da wayanda ke kula da masallacin. Muna matukan farin ciki da tarbinmu da aka yi, insha Allah. Allah ya bar mu tare, Allah ya saka da alheri. Wayanda suka tallafa suka taimaka wanga karatu ya zamnu, dukan mu baki da Allah ya saka muna da alheri. Allah madaukakin sarki ya tayyaba rayuwar mu. Mamata a cikin wanga unguwa da garin gal duk baki da Allah ya musu rahma, insha Allah. Mu kuma da ke harin rayuwa, Allah ya tayyaba ya albarkaci rayuwar mu. Wayanda ke kwanci ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan ne zan saya da ni karatuna, sai Malam Suraj ya nuna abin da zai biyo bayan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, ya so mu ga yanda za ku mu. Malam shi gaban Khair, shi ke.
Kare sai mu sai.
Shi sa dama aka yi karatu, labudda ka samu wanda ya kasance shi ma ya kware a wannan fanni, ya so ya dan zo ya yi taliki game da wannan fanni.
Ya nuna muhimmancin wannan karatu, sa'annan ya nuna amfani da ke cikin wannan karatu, ya yi bayani game da ta hanyar da za a bi a kware game da wannan fanni, sa'annan ta hanyar da za ka samu ladabi da ya kasance kai almajiri game da ita wannan fanni. Sai muka ga muhimmanci ɗaya daga cikin yan uwaye, gashi ya kasance yana tare da mu, wanda shi kuma ya kasance takhassusinsa kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine shari'a ta hanyar usul da bangarori na fikihi. To ya kasance muna tare da shi da'iman, in za mu sauke karatu za ka ga yana kawo jiki insha Allah, wanda muna alfahari da shi inda yake, Allah ya kiyaye shi, domin ire-iren su muka gane su muna matukan alfahari da su insha Allah. Allah ya tayyaba rayuwansa, duk abin da ya sa gaba shi ma Allah ya biya masa buƙata. Ba kowa ba, shine Captain kuma Sheikh Samuddin Ridwan insha Allah, shine wanda zai zo ya yi taliki a cikin wayansu mintuna. In ya kare sai mu ga sauran barnamij da zai biyo bayan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ba da batawan lokaci ba, in Sheikh ya shirya insha Allah, ga almajirai suna son su saurare ka insha Allah. Na'am Sheikh, bismillah. Didinka.
Sai ka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. اللهم يسر ولا تعسر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Da farko muna gode da Allah, sarkin nan da ya kaddara haɗuwar mu a wannan bigire mai albarka, ba don komai ba sai dai mu yi karatu da take ibada ne a wajen sanin addininmu, addinin Musulunci. Ita wannan karatu kuma da muka so malaminmu Imamu Hassan ya saka, karatu ne mai muhimmancin gaske, saboda almajiri bai zama almajiri ko malami bai cika malami sai ya kore da wasu fannoni a cikin karatu ta shari'ar Musulunci. A gaba-gaba a cikin wannan fannoni shine karatu ta usulul fiqh ko qawaidul fiqhiyya ko kowane ilimi da ke alaka da ilimin nan ta ahkam shari'a. To shi malaminmu Imam Alhassan Isa ya muna karatu a cikin wani littafi ta Al-Mukhtasar fil Qawaid al-Usuliyya wa Tatbiqatuha. Wannan karatu ne yana da muhimmancin gaske, kuma muna fata Ubangijin Allah ya saka da malam da alheri. Muna fata Ubangijin Allah ya biya malam. Irin wannan karatuttuka ya saba yana yin su da almajirai tun ba yau ba, hawa yau kuma bai gajiya ba, kuma muna fata kara Allah sa ya gajiya. Ubangiji Allah sa ya raka mu nisa. Na shigo kuma na ga babban limamin mu na unguwa, Imamu Hassan, shi kuma Imamu Hassan, shi sa muna da Imamu Hassan da Imamu Hassan. Mujtahidi ne sosai. Fata muke Ubangijin Allah ya taimake shi shugabancin wannan mutan wannan unguwa. A zance kare da nake da shi akan wannan karatu da aka yi da sauran karatuttuka da muke yi matsayin mu na almajirai shine kowane lokaci muna buƙatar mu tunasar da juna ikhlasi. Ko me muke yi yake ta ibada, ina buƙatar bawa ka yi ikhlasi, saboda zamowanka a nan ko zamanka a nan kana yi ne saboda Allah. Idan ce ko da mutum ya zo ya zamna bai fahimci wani karatun ba, yana da ladan zama. Kuma wannan shi ikhlasi ke baka wannan. Yasa ko me za ka karanta, sawa'un kai za ka karantar ko za a karantar da kai ne, ina buƙatar ka sa ikhlas. Shi na abu na farko. Abu na biyu, ka kuma sa addu'a gaba Ubangijin Allah ya fahimtar da kai abin da za ka karantar da kai. Aka shi ma wanda zai karantar yana addu'a Ubangijin Allah ya sauwake mai halisansa, ya bayi gwargwadon iyawa. To a magana kan wannan ilimi ta fiqhi da Imam ya fidda wata yanki a cikinta, ya yi karatun nan da mu kwanuka guda huɗu kenan. Ya yi karatu da mu a cikin ilimin na usulul fiqh. Kamar yadda muka san karatu ta fiqhi ko ilmul fiqh, Shine ilimi da mutum ke neman sanin hukunce-hukunce ta shari'a, kuma hukunce-hukuncen shari'a a wayanda ake aikata su, ba ta akida ba. Yasa maluma suka ce wai alfiqhu shine al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. A wannan ilimi Imam ya yanko wata ɓangare a ciki, shine asalin wannan ilimi ta fiqh, usulul fiqh. A wasu karatuttukansa muna ganin yana karanta qawaid fiqhiyya. Tabbas qawaid fiqhiyya da qawaid usuliyya su ne imad na ilmin fiqh, saboda a lokacin da shi qawaid usuliyya yake ba mu ka'idodi da muke amfani da su a wajen istinbati na ahkam na daga a cikin littafin Allah ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawaid al-fiqhiyya a wata ɓangaren shi kuma yana hahada muna mas'aloli ne ta fiqhi a babi daban-daban. Wayannan mas'alolin za su dace suna da wata illa ɗaya. To wannan illan nan, to in an baka wannan ka'idan sai ya ma sauƙi a wajen mai istihdarin wannan mas'ala ko wata mas'ala ya zo ma. Shi yasa wayannan wani fanni ne da in ba ka san shi ba to akwai matsala a wajen karatu. Saboda shi a Sheikh Imam Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi yake ce muna wai duk wanda ya jahilci wannan ilimi ta usul al-fiqh, to wannan sakankanin malumma shi ami ne, fa huwa al-ami bayna al-ulama. Duk wanda ya jahilci wannan, kuma duk wanda ya jahilci wannan ilimi, ya ce fala yuthaqu bi ilmihi wala bi fiqhihi. Don wanda bai da wayannan ilimi ko bai kware ba cikin wannan ilimin, sai ga yana tufka da warwara. Shi yasa nasiha na zuwa gare mu baki ɗaya, wannan ilimi ne mai muhimmanci da ya kamata almajiri ka dugufa ka sa himma a wajen neman wannan ilimi. Amma da ka nemi wannan ilimin kuma yana buƙatar ka bibi malumma su nuna ma ta ina za ka fara, saboda ilimi ne mai zurfi sosai. Zai yi wani lokacin kana da himma, kana da ikhlasi, amma sai ka je ka kamo ko ka faro a inda bai kamata shi ka faro ba, sai ka shawar ya kara mu rikitar da kai. Saboda ilimi ne a littafan da aka rubuta na jiya, lafuzza da ke cikin wani littafin yana da girma, wani baka fahimtarsa a sauƙi, to sai ka bi malumma. Sai sa malumma suna iya ba da shawara cewa in ka ga misali ba ka kware wajen fahimtar magana na magabata ba, to ka soma neman wannan ilimin nan a cikin littattafai na maluma na zamani, saboda za su ma zance da irin yarenku na zamaninku. Wannan kuma zai sa ka fahimci wannan ilimin da sauƙi. To in ka fahimci wannan, to lokacin za ka yi mai ka je next step. Amma kada mutum wai zai soma kawai wannan karatu sai ga ya je ya ɗauko wani littafi nisa, sai ga ya je ya ɗauko misali a littafin wani maqasid na al-muwafaqat, wai ka fara karatu ba ka fahimtar komai a ciki. Akwai littattafai da dama da za ka iya ka soma da su irin wayannan littafin. Malam ya kama shi ne muktasar ne da irin yaren da za ka fahimci da zan fahimci, kuma ya kawo ma misalai a ciki. To kaga in ka bibi wannan, to sai ka same shi da sauƙi. In ka fita wannan, to lokacin sai kuma ka tambayi malaminka, da na gama karanta wannan littafi, wanne ne zan je na biyu? Kamar mota ake gora ake koya ma tukansa, aka bari ka sa firi ka ce ko a aka kai kwana aka ce ma ka yi ka je da ka yi da siya haka, ba ka komowa da stiyan sai an ce ma komo da stiya. Aka yi ta ma ilimin take. Ka bibi malamin ya ce ma bayan wannan littafin wannan zai fi taimaka ma, saboda almajirai da kuku ke gaban malami, shi wannan malamin ya san kowa da irin fahimtarsa. Najmuddin ne ya ce a in ka fita wannan je ka kama Warqat. In Abdullatif ne ya ce a in ka fita wannan je ka kama Nathrul Wurud.
Saboda ya fahimci wani ga irin fahimtarsa, ya san wani ga irin fahimtarsa. Kada kawai ka je ka ɗauki kowane littafi kana karantawa, saboda ita ilimi ne kuma tana nan wani lokacin ana rubuta sa ne akan mazhabi. Da aka samu mazhabi ta shafi Hanafiya, tana da wasu kawa'id da ba shi a wurin mazhabi ta Malikiya. Da aka samu wata ta Malikiyan ba shi a Shafi'iyya. Da aka samu wata ta Shafi'iyyan ba shi a Hanabila. To dole shi ka samu malami ya yi guiding ka, saboda zai yi kai don kanka ma ba ka san wanda kake karantawa wani mazhabi ne kake karantawa ba. Sai sa ina bukatan wannan ilimin ka bibi malami. Malami da shi ne wanda zai ta baka direction, ina za ka saya, me za ka karanta, me ba kai ka karanta ba. Kada ka nemi sauri, kada ka nemi sauri. Kadan da za ka samu ka fahimce sa inda ya kamata, ya fi ka je ka karanta da yawa ba ka fahimci ba, saboda in ka karanta da yawa ba ka fahimci ba, barnan da za ka yi ya fi gyaran da za ka yi. Yau a malamin ya yi wannan karatu, ya karanta babi daban-daban daban-daban. Misali, a babi da ya karanta ya ce na sigatul amr ba'da al-hazr ma za taqtadi, sai ya ba mu wasu misalai a ciki. Wayannan misalan nan laysa min babil hasr, ba ita kawai ne misalan nan da ke kan wannan ka'ida ba. Shi yasa in almajiri in dai idonka yayi ja, in ka doka wai wanga ka'ida sigatul amr ba'da al-hazr ma za taqtadi, an baka wasu misalai a nan, misalai a nan, sai kai ma ka koma ka je ka nemi wasu misalai, ka je ka bibiyi wasu ayoyi, ayat ta ahkam. In ka bibiyi wannan ayoyin nan sai ka gani a wannan misali shi ma yana fadawa ƙarshen wannan ka'ida ko baya fadawa ƙarshen wannan ka'ida. To shi zai sa a ce ka fahimci wannan abin da kyau. Amma kada ya zo misali karatu ne kamar a ka san wannan aka karanta an ba da misalai ya misali guda biyar, gobe da yi jarrabawa wannan misalai ya guda biyar shi ne zo. A'a, in dai kana so ka fahimci wannan babi, ko da ka kashe bakwai ɗaya kan wannan babi, ka shiga cikin ayoyin Alkur'ani, ka shiga cikin hadisan manzon Allah, ka nemi aya da da samu wannan ka'ida a ciki, ka nemi hadisi da samu wannan ka'ida a ciki. Gabanin ka gama, ina littafin nan in Imam ya karantar da kai misalai guda biyar ne, ka samu 10 ka kara a kai. Wani misalin sai kana ganin kamar a fahimtar da kai fasali ba haka yake ba, ku moji Imam ku nakashe maudu'in nan. Ba za ka zo ne ka yi jayayya da shi ba, za ka zo ne ka neman fahimta. To zai yi abin da kai ka gan cewa kamar ina ƙarshen wannan ka'idan ba shi ƙarshen wannan ka'idan, zai yi mana ƙarshen wannan ka'idan, amma tun da ka zo kun nakasha, to wannan abin shi ya tabbata. Shi ilmul usul aka ake neman sa, aka ake neman ita ilmul usul. Haka yake da daidai yake da qawaid fiqhiyya da duk wani ilimi ta fiqhi, kana tatabbu ne na masail. In ba ka yi tatabbul masail ba, to wasu ababen zai rikitar ba. Saboda akwai wata mas'ala da zaka same ta magabata sun nakashe wannan mas'alar, kai ba ka san ma nakasha ba, saboda baka bibiyan wayannan maganganun magabata, baka bibiyan irin munakasha da suka yi kan wayannan kawaidi. Sai ga an zo an tambaya, an ma tambaya kan wannan, sai ga kana rikitar da mutane. Kuma in Allah bai cece gaba, in an zo an gwada maka gaskiyan ma, saboda girman kai sai gaba ka ki dawowa. Wani kuma ya riga ya faɗi ne, soyayya shi ne, soyayya ka ya shiga cikin zuciyarsa, ko me ka gaya mai kai yake. To tun da yayi amana kake riƙe da shi, to ka yi ta da kyau, saboda ka yi ka amfana da al'umma gurgurun iyawa. Ita ilimi ne sai da haka kuma da haƙuri. Amma zance na ta ƙarshe, ka nemi nasuwa ta zuci. Ilimi ne Ubangijin Allah na iya yassare ma samunsa.
Amma a kashin gaskiya kowa ya gaya maka ba ilimi ne da ake samun sa da sauki ba. Wannan fannin sai ka wahala, ka zamna, ka karanta wasu matsalan, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Wani lokacin kana ganin kamar a'a, ba haka abin yake ba, amma sai malami ya ma bayani sai ka fahimci kamar a kowa da inda Allah ya ajiye mai, ya ajiye irin kwakwalwar da Allah ya ba kowa. Ina tuna akwai malamin mu daga Imarat, mufti na Sharika, a Sheikh Aziz Farhan. Wata mas'ala ta hadisi ne da ina jin mazhabin da ta Hanafiya a cikin ka'idar su yin karban hadisi sai ba su suna wannan koro wannan hadisi saboda a irin ka'ida da suka ajiye ya saba da cikin ka'ida guda, shine hadisi na musawat. A lokacin da muke karanta wani muke karatu gaban wannan malamin, sai wannan hadisi ya zo, sai na ce da malamin, amma a nawa irin fahimta kamar zance ta Hanafiya ni ya fi kama hankali na. Shi da me? Ai hadisi ya zo cewa in ka je ka sai misali tunkiya yanzu haka a kasuwa, amma shi mai sai da tunkiyan ya bar ita tunkiyan kamar kwana 2 kwana 3 bai tasa nononta ba, yasa nonon ya cika. Yasa da na zo sayan wannan tunkiyan sai na zaci cewa kamar ita tunkiyan haka take mai yawan nono ne. Da na zo gida na tase, waye gari ce ban same shi yadda yake ba. Muna fahimta ko? Sai hadisi ya ce ma yanzu kana da zabi, ma ka rika ko a ka mayar shi gaba da mai kuma sa'in min tamr. Sai wasu na ganin cewa a'a, a ni ai ni da nake nasi ni kamar aka min aka yaudare ni. To yaya in dan koma da abin saboda na taso nono in kara da mai shin da sa'in min tamr? Shi malami ya ce min, Samuddin, turidu jawab bahth aw jawab fatwa? Sai ya ce min, ok, yanzu da za a yi ne zai ban zai rufe na zai ban wani marji'i in je in karanta matsala. Sai ya rufe na zuwa ga Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, littafin na Ibn Qayyim. Da na karanta matsala, ina karanta matsalan sai kana tunanin cewa a'a, shi wannan malamin wani irin kwakwalwa Allah ya bashi. Saboda matsayina na almajiri, ai ga inda na fahimci abin, kuma suna ganin kamar a'a, in na fahimci abin nan da ra'ayin wa'annan ya fi dacewa. Amma kaga in kai muraja a malumma ko ka je ka karanta littafan su ko ka naka shi malamin, sai ya fito ma da wasu asrar da wani fahimtar da ka ba san shi ba. Shine mahallin shahid. Kuma shi wannan ilimi abin da ta kunsa kenan, tun daga ilimi ta Alqur'ani, ta hadisi, saboda wanga ilimi duka yana hidima Alqur'ani da hadisi manzo Allah. To wajen fidda wannan hukunci hukunci a wajen fahimtar wannan ilimin yana bukatar kowane lokaci ka koma zuwa ga maluma. Har dai ka koma zuwa ga maluma, to za ka fahimci matsalar inda ya kamata. Don ba ka yi saka karanta ka yi zurfi cikin wannan, cikin ka gamu da wani matsala ko ka ce a ka karanta abu ka yi da ra'ayi da malami ko a wani ya rikitar da kai. Sirri ne na ilimi, to ya rikitar da kai. To ya rikitar da kai yana bukatar komo ga malami, amma mai ka nemi nasuwa ta zuciya. Abinda yanzu yau mu duka muke rasawa kenan wani lokacin, sai ga mun dauki wani hanya ta neman ilimi, amma shagulgulanmu da tunaninmu wani abu ne daban. Sai ga ilimin in an saka sai ya fita. Almajiri ne ya sa karatu zai yi, kuma zai yi karatu ne saboda ya dauke wa kansa jahilci ya kuma amfani da al'umma. In dai wannan shine manufan shi, dai akwai wasu abubuwan ne dole almajiri ya ajiye a bayansa ya nemi ilimin. Zai yi bayan almajiri ya nemi ilimi ko yana cikin neman ilimin, in wani budi ne na Allah ke so mai na arziki na wani abin duniya, Ubangiji Allah sai mai kyauta. Amma kada almajiri ya zama yana rayuwa ko yana tunani Irin wannan wasu mutane daban. To in kana da irin wannan tunanin, da wuya ka samu kanka ko ka samu zuciyarka ta nasu. Kuma yana buƙatar almajiri, in dai ka tabbata almajiri, ibadanka ya fi ibin karanta littafin ka yawa, ya zama da kana yawan zikiri, ka nemi kusanci zuwa ga Allah. To wannan shi zai baka wannan nasuwar zuciya, saboda Allah na ce muna: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.